Ki ni kin share kukana, tun ƙarami kin ɗauke ni, kin hidima har girma.
The ancient city of Kano was agog last weekend as the handsome Jamil, pilot son of the former Inspector General of Police, Mohammed Abubakar, got married to Fatima, beautiful daughter of Africa's richest man, Alhaji Aliko Dangote. The two-day celebration of love between Fatima, a trained lawyer who also holds a master's degree in business strategies, and her sweetheart Jamil, kicked off with one of the oldest events in the Hausa wedding ceremony, Kamu, which means catch the bride.
Tun ina ciki mama na, na san ke kin sha wahala. Zaman ki ba kya jin daɗi, a zaune ma za ki sallah. Tafiya ba ta yi miki daɗi, abinci ba kya shan daula. Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na, mai share hawaye na. Mama na, mama na, mai share hawaye na.
Randa na zo ita ke murna, kowa na mata san barka. Ba ta so ta ji nai kuka, in ko inai ta bar harka. Ta goya ni a bayanta, ba ta gajiya don ɗauka. Ko da baba ya min tsawa, mama a ranta yana suka. Duk mai zance a kaina, burinta yaban halina. Ba ta kyamar halina, balle daudar jikina.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na, mai share hawaye na. Mama na, mama na, mai share hawaye na.
To tarbiyya ita ta bani, kar na bi ruɗin zamani. In kuma na kwanta cuta, ta sa zaninta a tarbi.
Guests at the event, which was dominated by women, included the bride's paternal grandmother, Hajia Maria Sanusi Dantata, former First Lady of Nigeria, Hajia Maryam Abacha, First Lady of Kano State, Dr. Hafsat Abdullahi Ganduje, and Aisha Babangida, daughter of former President of Nigeria, Ibrahim Badamasi Babangida, amongst others.
Mama na.
Mai share hawaye na. Mama na, mama na, mai share hawaye na.
Mama ce mai mun tsarki, na bata gusai ta gyara. In na tuno aikin da kike a zuciya in na tara. Ba ni kaɗai ba da ƙannena, muna da dama kin tara.
Later, the groom arrived to greet his family members and in-laws before joining his enchanting bride.
Saki cikin takaici, in nai haka ne butulci, ke ce mai ban abinci, mai shimfiɗa gona kwana.
Wai ina abokan ango, taro ko ba sa nan? Wai ni mai gwalmi na gaida shi. Ga iyaye ni muna gaida su. Ga iyaye mu muna gaida su. Abokan ango, kakanni ko ba sa nan? Ango amarya ta kasa. Wai ni ɗan nasu ko ba wai ina mai gwalmin na gaida ka. Sabon zuwa. Abokai sun ce ta Emunas, dan Allah menene ne? Wai na mai wani muna gaida. Wai ina iyaye taro ko wasa? Abokan ango muna gaida. Ina iyaye na amarya ko wasa?
Dangin ango, ga ango yana rawa da amaryarsa. Dangin ango katakaf, ga ango yana rawa da amaryarsa. Muna neman ku a fili.
Jamila, where's PM Pro?
Cewa Alhaji ya Fati, Fati Kyari a gaida ki. Cewa Alhaji ya Fati, Fati Kyari madalla. Halima Kyari, Halima Kyari Fati Kyari, Fati Kyari Zara aiki madalla, yadda ta yi min ba zan manta ba. Fati Kyari yarda ta yi min ajin da wuyar koyo.
Mai share hawaye na.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na.
The day after, the palace of the Emir of Kano, His Royal Majesty Mohammed Sanusi II, turned to a Mecca as top-rate Nigerians led by President Muhammadu Buhari stormed the palace to witness the wedding, better known as Fatiha, between Jamil and Fatima.
Tun ƙarami kin ɗauke ni, kin hidima har girma na. Babu uwa kin so ɗanki, dan a gare ni kika yi rana. Ba kya so in yi kuka, ba kya son makiyana. Ni ke ce bargona, mai kunshe takaici na.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na. Mai share hawaye na. Mama na, mama na. Mai share hawaye na.
Tun ina ciki mama na, na san ke kin sha wahala. Zaman ki ba kya jin daɗi, a zaune ma za ki sallah. Tafiya ba ta yi miki daɗi, abinci ba kya shan daula. Mama, kowa na bacci, cikin dare wasu na sallah. Wata rana ko ruwa ma a cikin ki baya bulla. Ba kya hira da kowa, burin ki kawai ganina.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na.
The short ceremony, which involved negotiations between the Dangotes and Abubakar family, was rounded off with prayers after the couple had been formally joined as one.
Mata san barka, ba ta so ta ji nai kuka, in ko inai ta bar harka. Ta goya ni a bayanta, ba ta gajiya don ɗauka. Ko da baba ya min tsawa, mama a ranta yana suka. Duk mai zance a kaina.
After the Fatiha, a grand reception coordinated by Sapphire Event unfolded at Mina Event Center in GRA, Kano.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na. Mai share hawaye na.
Some of the guests who attended included Senate President Dr. Bukola Saraki, Speaker, Federal House of Representatives Dogara Yakubu, Emir of Kano, His Royal Majesty Mohammed Sanusi II, Ooni of Ife, His Royal Majesty Oba Enitan Ogunwusi, Oba of Lagos, Oba Ridwan Akiolu, and Femi Otedola. Others were Ogun State Governor Senator Ibikunle Amosun, Oyo State Governor Senator Abiola Ajimobi, Segun Awolowo, Dr. Adedeji Adeleke, Minister of Power, Works and Housing Babatunde Raji Fashola, Minister of Mines and Steel Development Dr. Kayode Fayemi, Publisher Vanguard Newspaper Sam Amuka-Pemu, former governors of Cross River and Ogun State Donald Duke and Aremo Segun Osoba, Jim Ovia, Atedo Peterside, Elijah Musiliu Smith, and others.
Kin tara sakamako sai dai Allah ya baki mama ki saurara. Ba ni saki cikin takaici, nai haka nai butulci, ke ce mai ban abinci, mai shimfiɗa gona kwana.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na. Mai share hawaye na. Mama na, mama na. Mai share hawaye na.
To wanda ya rena iyayen shi, ku bincika ko wane ne. Wanda yake son maman shi, ku lura mai jin
Later in the evening, a colorful wedding dinner for the couple held at the Efficient Event Center, Sultan Road, Kano, where good music by Vintage Band welcomed guests into the beautifully decorated hall.
Hey, come on, rewind. Hey, oh, come on, yeah, come on, yeah. Woman needs love just like you do. Don't kid yourself into thinking that you don't. She can fool around just like you do. Hey, come on. Unless you give her all the love she wants. Yeah, don't make the mistake of thinking old-fashioned. Times have changed from yesterday. No longer we those old double standards be accepted by the women of today.